Madalla, to yanzu yana daga cikin zagin iyaye abin da annan yana gudana wannan zamani. Ka san shedan ya fito mana da wani abu da ake kira AI. Me AI? Artificial intelligence. Artificial intelligence, yanzu ba gani na ina karatu ba. To ana amfani da dabaru na artificial intelligence, yanzu sai a nuna koma tsuntsu. Zaman gada nika gani zaune matsayin sai a mai san tsuntsu. Ko tufafin nan duka a cire sai in koma tsirara. Da artificial intelligence duk ana yi ko? To sai ya zan wawaye, tunda yanzu addinin namu mun fada ga abin da Allah ya tsoratar da mu. Yace wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Kada ku zama cikin mushrikai ya ku musulmi, inji Allah. Cikin waɗannan da na rarraba addinin sun ka zan ƙungiya ƙungiya. To kaga mun zan ƙungiya ƙungiya. Yan izala daban, ko izala ita ma ta rabu, akwai izalar Kaduna, akwai izalar Jos. Yan ɗariƙa daban, ita ma ɗariƙar ta rabu, akwai ɗariƙa Tijjani ta ɓangare kaza, akwai yan faida, akwai waɗanda ba yan faida ba. Ko Ƙadiriya, ga Ƙadiriya ita ma ta rabu. Ƙadiriya akwai masu shafan mandiri, akwai waɗanda a su Ƙadiriya su ɗaya suka yi wurin da Ƙadiriya amma ba su mandiri. Duk dai gashi na an rabu. Ga Shi'a nan, ita ma Shi'a akwai 'yan goyon bayan wani, akwai 'yan goyon haka dai. Duk musulmi ne sun ka yayyanke haka ko? To shi kenan yanzu sai a yi amfani da artificial intelligence. Yanzu ku ba matsayin 'yan izala kuke ba? 'Yan izala ina kuke? 'Yan izalar Kaduna ko? To madalla. To shi kenan tun da 'yan izalar Kaduna sai a samu wani sakare da cikinku. Sai ya ɗauko hoton Sheikh Sani Yahaya Jingir, ba shugaban 'yan izalar Jos ba ne? Shi kenan sai ya mai wata, ya yi amfani da artificial intelligence ya wa Sheikh Sani Yahaya Jingir wata mugunyar kama. Ko a yi shi gashi tsirara, ko a yi shi yana rawa, ko ya rungumi abin da dai bai dace ba. Kai me kake gani? Ai ka soki Sani Yahaya Jingir tunda ba mallamin ku ba ne. Kai Bala Lau da su Jalo Jalingo da suka biro su an malaman ku ko? Madalla. To yanzu abin da ba gano ba, Sheikh Sani Yahaya Jingir irin ka irin ka ƴan iska guda nawa gare shi? Yana da irin ka ko baya da? Su kuma da sun bincika sun gano kai ne, su ko bi za su yi? Sai su ɗauko hoton naka, kana da malami ko baka da? Sai su ɗauko naka malami da hake ji, tunda ka ɓata nasu, su ma sai su yi ma malamin ka irin abin da ka wa malamin su. Waye jawo ma malamin ka wannan aibi da an kai mai? Kaya. Don haka ka shigo cikin abin, ka shigo cikin wa'idin wannan hadisin, la'anallahu man sabba walidai. Yana na ana yi yau, babu wanda ya tsira, musamman malaman addini. An yi Abubakar Gumi yana rawa, an yi Ɗahiru Bauchi yana rawa, an yi Sheikh Inyas yana rawa, kowa ga sunan, balle su Bala Lau da mutanen wannan zamanin duk ga sunan, su wane ne, Mallam Guruntum. Shi ina ganin babu wanda ya rawa ta da Mallam Guruntum da Mallam Aminu Ibrahim Daurawa sun yi kowa rawa. Eh? Abu zakazanta yau babu wanda ake nakasawa Najeriya illa malamin addini. Malamin addini, me dalilin ka? Ai ni ba malami na. To in ba malamin ka ba ne, ba addini yake karantarsuwa ba, malamin wasu ne. Yadda haka takama kai ɗan iska ne, shi ma cikin nashi akwai 'yan iska irin ka. Don haka in ka aibanta su kuma nashi 'yan iskan sai su aibanta naka. Shikenan, wajen jawo naka wannan aibi kaya. Don haka tsinuwar Allah ta tabbata ga waɗannan yara masu sa malamai rawa. Duk wani yaro da ya ɗauko wani malamin addini, ko na wani ɓangare ne, ya aibanta shi, ya yi nuno shi tsirara, ko ya nuno cikin wata mugunyar kama, ko ya faɗi wata mugunyar, muna roƙon Allah ya tsine ma wannan yaro albarka. Wannan sun ka iya iskan yara malam. Yau a ce 'yan siyasa sun yi malaman addini mutunci. Wai shi ke to bakunka ba malaminka ba. To ba malaminka ba ne, in ka wa malamin wani, kai kuma sai awa malaminka. A shi kenan yanzu ƙasa duk ta lalace, ba wanda ba awa ba. Akwai wata tahowa da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi nan Sakkwato, Profesa Mansur ya gayyato shi. Sai sun ka zo da shi da Profesa Mansur nan, an son haka min ziyara. Nan bakin masallaci mun ka ɗauki hoton. Wani ya turo min hoton, sai an ka yi amfani da hoton muna rawa da ni da Aminu Ibrahim Daurawa da Profesa Mansur.
To ni ina ganin ni nahi kowa iya rawar, ni har da wata rabaja, wani ina irin gashin nan na Inyamurai, to har da shi an ka samin ga kai. Muna rawa da ni da Mallam Aminu Ibrahim Daurawa da Professor Mansur, muna nan bakin masallaci muka rawa. Ka gani? Wani kila in ka bincika wani ne wanda ba tare da mu yake kila ga aƙida ba, shi yana gani ya aibata mu. Muna da magoya baya ko ba mu da? Su kuma in sun ha gani ƙyale shi za su yi. Su ko sai su ɗauko nashi malami shi ma su yi mai. Shi yasa ba wani malami in dai fitaccen malami ne Najeriya da ba a nuno yana rawa ba, ko ba a nuno ya tsirara ba. To ina tambayar ku, wace albarka ake tsammani ga al'ummar da ke wulaƙanta malamansu? Malamai na addini ba a raga musu saboda shekarunsu, ba a raga musu saboda ilimin nan. Yau kowa yana abu ya tsira banda malamin addini. Su ƙafafunsu ake biɗa. In baka yi laifin ba ma a ƙirƙiro ma shi da ƙarfi, a nuno ka, a nuno hotonka, shi ne ya yi kaza, kuma akan ƙarya. Akwai wata magana da ke yawo, an ka ce wai zamanin Aminu Waziri yana gwamna. Kun san Aminu Waziri ko? Tsohon gwamnan ku kafin wannan. Wai zamani nai akwai kuɗin da an ka fisuwa domin a yi buɗe baki na Ramalana. To Aminu Waziri shekarar nan ba a yi buɗe baki ba, malaman addini ya raba ma kuɗin. Shi kenan sai wani ya ɗauko hotona da ni da Dr. Jabir Sani Maihula, sai ya sa, ya ɗauko maganar mai wannan magana sai ya sa hotona. Kenan waɗanne malamai an ka ba? Da ni da Jabir an ka ba. To na ji Mallam Abubakar Malami ya yi raddi, ya ce wallahi Aminu Wazirin da mun ka sani ko ƙanin uba dai bai ba waɗannan kuɗi balle wasu malamai. Ko ƙanin uba ne. Lawaya. Nawa dai ake Ramadan feeding lokacin nan? Wajen miliyan 400 wa. Wai Aminu Waziri ka raba malamai miliyan 400. Baka san Aminu Waziri ba shi yasa. Kaga wannan magana ƙarya ce. Ko kwaɗe ta ƙarya ce. Lokacin Aminu Waziri ya gwamna, ina cikin kwamitin Ramadan feeding, main kwamitin. Ubandoma, Mallam Ubandoma shi a chairman. Abdullahi Mai Gwandu shi a co-chairman. A permanent secretary na Ministry for Religious Affairs shi a secretary. Mu an membobi. Wallahi tallahi ba wani abu mai kama da haka nan da ya faru. Amma kuma an ka zo an ka ce ya faru, kuma an ka ɗauko waɗanda an ka ba, an ka ɗauko hotona da na Jabir an ka saka, wai mu an ka ba, ni da Jabir an ka ba miliyan 400. Kaga ni miliyan 200, Jabir miliyan. Ko ko ni tun da wan Jabir nake, kila ni miliyan 250, Jabir 150. Aminu Waziri ya ba musu. To kaga wannan, kuma ba a ɗauka an yi laifi ba fa. Kuma an ka ɗauko hoto na da Jabir an ka saka, kuma an ka tura ga social media, kowa ya gani ga ɓarayi na waɗanda an ka ɗauki kuɗi an ka ba su. Ɓarayin mallamai. Kowa shi aka so a ce ba. To irin ta irin ta ga ta nan. Yanzu ku diba irin ƙiyayyar da a tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa. Tsakaninku da Allah akwai shiri? Sai ga wani ya zo, wai shi ne Suda mai bakin surutu. Ya ce, wai gwamnati ta ba shugaban Izala kwangila na gyara makarantun ne da Izala ɓangarensa da Izala guda wadda ba ɓangarensa ba da makarantun ne 'yan ɗariƙa. Wai shugaban 'yan Izala an ka ba, kuma gwamnati ta biya shi kuɗi in full, amma bai yi aikin ba. Kuma 'yan ɗariƙa da 'yan wancan Izala sun ruha mai asiri, sai da wannan ɗan tone kaza, ɗan tone tone ya zo shi ya tono. To kai don Allah ko giya mutum ya sha ya kamata ya ga magana? Irin ƙiyayyar da a tsakanin Izala da ɗariƙa, a ce wai gwamnati kuma ta sani, wai gwamnati ta ba shugaban Izala kwangilar gyara makarantun 'yan ɗariƙa. Don Allah ya yi kama da magana mai hankali? Amma an ka nuno, kuma an ka ɗauko hoton malamin an ka sa, an ka yi ta yawo, akwai ma masu ce mai ɓarawo, ya sace kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza. Ka gani, kuma duk ba a ɗauka an yi laifi ba, ba a ɗauka an saba ma shari'a ba. To wallahi jama'a ku sani muna cikin haɗari. Allah ya ce yana da waliyai. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Alladhina amanu wa kanu yattaquna. In Allah na da waliyai kuma yana da su ɗin, ina an ka fi tsammanin su? Cikin malaman addini, don su an nashi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama.
Cikin malamai. To yau an wayi gari babu wani malami, in dai suna ne, in dai murya tana fita, wanda ba a nuno da mugunyar kama ba, ko wanda ba a yi mugunyar magana game da shi ba. To ina tambayar ku, yaya za a zauna ana cin mutuncin bayin Allah kuma a zauna lafiya? Haka waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da yasa abubuwan Najeriya duka sun taɓarɓare. Don haka su ma sai an yi gyara gare su. Malamai jama'a, ko ba daidai sun kai, suna da alfarmar da ya kamata a raga musu. Ilimin nan da suke ɗauke da shi da kuma hidimar da annan suna wa addini da musulmi. In uwarka ta mutu, wa za a kira wa ya mata sallah? Ba malamai ba? To kuma shi wanda ya wa uwarka sallah lokacin da ta mutu, kuma shi za ka zuwa kuma gobe ka nuno shi tsirara. Don me baka nuna uwarka tsirara ba, ita da an ka tuɓe an ka sa mata zane guda? In za a ɗaura maka aure ko za a ɗaura ma uwarka aure, wa za a kira yayi addu'a? Malamai. Kuma ba abin da za a saka musu illa cin mutunci. Malami shekara 100, shekara 90, shekara 80, ko ina nashi furfura ne. Ko babu malanta, shekaru ne ya kamata a raga mai. To balle ga shekaru ga malanta, amma shi za ka nuna hoto ne tsirara, ka cire suturar da aka jike ka nuno shi tsirara, ko ka nuno shi yana rawa, ko ka nuno shi malami kwasan shi ya tun kafin kila a haifi uwarka yake karantar da addini. Yau shi za ka nuno wa rungume da wata mai siffa inyamurai, gashi rungume da mace. Kai, ina mutunci yake? A ba mutunci. Don haka ƙa'ida ce Allah ya azabtar da mutum nan duniya. To kaga ɗan adam babu dalilin da zai sa ɗan adam ya kibri. Duk wanda kaga yana ta yana ɗaga kafaɗu yana buɗe hannuwa, to jahili ne. Bai san asalinsa ba, bai san makomarsa ba. Shi ka sa ka ga mutum yana ta yana ɗaga kafaɗu. To me ka ɗaga kafaɗu? Ƙaddara kuɗi gare ka, kuɗin nan da ke sa ka ɗaga kafaɗu ba su kai kuɗin cefanen wani ba. Kuɗin da wani ke kyauta on daily basis, kullum garin Allah ya waye, abin nan da ke sa kana ɗaga kafaɗu, wani kullum safiya in dai rana ta fito ka da wani sai ya kyauta da iri ne. To in ka ɗaga kafaɗu shi ya yi me? Shi ko ya rinka sa takalmi yana takin mutane? Eh? In mulki gare ka, ka san akwai wanda a saman ka. Yanzu gwamna in yana ɗaga kafaɗu, to shugaban ƙasa fa shi ko ya yanke mutane? Da gwamna da shugaban ƙasa wane ne babba? Shugaban ƙasa ko? To in gwamna ya ɗaga kafaɗu, ko wani na tare da gwamna, ko wani minista, ko wani kwamishina, ɗaga kafaɗu yake, wai me yake wa ɗaga kafaɗu haka? A ce ai kwamishina ne. To ba kwamishina ba gwamna ya sa shi ba? Kuma da baki gwamna cewa kai kwamishina na kore ka. To in ka ɗaga kafaɗu matsayin ka, to shi gwamna fa? Gwamna in ya ɗaga kafaɗu, to shugaban ƙasa fa? Shugaban ƙasa nan yake yi mana barazana, in ya tashi yanzu ba yana Faransa ba, to yanzu yana can matsayin house boy. Wanda ka san yaro ƙarami haka, in ya zo duƙe-duƙe ya kai inda shugabannin Faransa da Ingila da Amerika. To in kai shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, in ka ɗaga kafaɗu, ai duk Najeriya mutum sama da miliyan 200 duk ƙarƙashi na suke. To kai ko kana shiga jirgi kana tafiya Amerika, kai ko ka zan ƙasan wani. Kai da kan ka san an wuce ka, yaro da ganin birni ya san ya fi garinsu. Eh? Don haka ashe kenan babu dalilin zai sa ɗan adam ya girman kai. Duk abin da Allah ya baka, ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Duk ni'imar da Allah ya baka ba kibri an ka ce ka yi ba, a nemi yadda Allah, yi ƙoƙari ka sa ni'imar nan hanya ta zama ma sila ta yadda Allah. In mulki an ka baka, yi ƙoƙari ka taimaki addini da mulkin nan, sai ya zama ma haske duniya da lahira. Amma in ka ce za ka yi amfani da mulki ka wa mutane ɗagawa, mulkin duk kwana nawa ne? Mulkin siyasa kwana nawa ne? Eh? Mulkin mafarki. Da an yi gama tinuwa tinuwa guda, kila ba a koma, ba ka samun re-election. Kaddara ma ka samu re-election. Ai, mai tinuwa biyu, tinuwa biyu guda nawa muka ga baya gare ta? Duk suna can sun koma gidajen gado. Eh, tinuwa biyu. Ko wanga dispensation, kan mu ɗauko da NPN. Tun NPN da muna dattijai an kai NPN. To ba NPN da yara ba sun sani wakili ba su da ba. Bari mu ɗauko wagga dai da an ka fara 1998. An ka yi zaɓe 99 ko?
To dangare ta tinuwa biyu, tinuwa biyu guda nawa mun ka gani? Duk sun wuce. Yadda sun ka wuce haka za ka wuce kai ma wata rana a ce ma former. To mi an naɗa kafaɗu? In kana kurin gwamna, gwamna, kalli ofishinka ka gani, ga hoton gwamnoni tun na soja har na siyasa duk sun wuce. Wasunsu sun mutu, wasunsu suna nan da rai amma ko sunansu baka ji. Allah ya kai sunayensu. To ina ɗaga kafaɗu? Kai ma yadda sun ka tayi, wanda an ka rubuta former gwamna su, kai ma sai an rubuta former gwamna. Daraja guda Allah ya ba, Allah ka baka ba ta da former, shi a daraja ta ilimin addini. Yanzu kaga Bello Yabo har abada ba a cewa Mallam Bello Yabo mai wa'azi. Ba a cewa former mai wa'azi, former Bello Yabo nan former mai wa'azi. Don haka da tamu da tasu wahi daraja, tamu ta yi tasu. Don su tasu akwai lokacin expiring ɗinta. Yanzu Mallam Abubakar Gumi shekara ta nawa da mutuwa? Amma kullum ran Juma'a in ka buɗe Rima Rediyo da sahi, kana jin an sawo karatun Bukhari, sai ka ɗauka yana nan raye. Ka gani, ga Buhari nan, ga Muslim nan, ga Muwaɗɗa nan, ga Lahalari nan, su Risala, su tafsirin Ƙur'ani, duk ga su nan an bari. Kaga an bar. To amma waɗanda sun kai mulki, waɗanda ma sun kai bayan wucewa ta yi, wasu har sunayensu ka baji. Sun dashe. Kuma 'yar satar da sun kai ma ta ƙare, yanzu bugi-bugi ana iyaka yawon raraka. Allah ya gafarta ma Dr. Idris, ya ce kwaram, yawon kwaram. Sun zai 'yan kwaram. To Allah ya shiryar da mu.